Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaman gidan ya fara damar Ramla, a tunaninta zuwanta za ta samu sauƙi fiye da yadda take zato. To ba dai za ta yi butulci ba. Domin tunda ta fita daga kangin yaya Rabi na talla sai ta faɗa kangin hantara da gori na Sadiya. Har fargaba take ta fito ta taɓa musu ko da roba ce, don kamar jiranta suke yi za su yo kanta. Gashi ba ta son Aminu Lahi ya fahimci hakan, amma da tuni ta daina komai a cikin gidan. Tana yi ne dai kawai dai ta jurewa domin sa. Shi kuwa Aminu Lahi burinsa bai wuce iya furtawa Ramla kalmar aure ba, sai dai yana jin nauyin yin hakan, musamman in ya tuna suna guri ɗaya da ƙannensa, sai ya ga kamar in ya faɗa za su iya juyo shi kawai. Sai ya yanke shawarar bin maganar da malam ya faɗa ta ya ɗauke ta daga gidan ya sama mata gurin zama, in ya so ko meye ya biyo baya. Bayan ya gama abin da zai yi, sai tunanin zuwa gurin Alhaji ya ziyarce shi, idan yau babu inda za shi saboda an rufe kantin da yake kafin a samu wanda zai maye gurbin gurin. Sai jiran buɗe sabo wanda ake ta shirye-shiryensa. Suna zaune suna ci gaba da tattauna tsarin abubuwan da aka yi oda ɗinsu. Sai Aminu Lahi ya ɗan shafa ƙeya, ganin hakan sai Alhaji ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ho, ɗan nema, wannan shafan kan fa. Ko dai zancen auren ne ya taso?" Ya ƙara shafa ƙeyar ya faɗa da fuskar sa ya ce, "Daman na ziyarci unguwarmu ne wadda muka baro, har nake wa abokin mahaifina zancen auren da zan yi, na kuma bashi labarin yarinyar. To shine yake cewa in je in nemi gurin da zan mayar da ita tunda ba maharramanta ba ce, kuma babu idan manya a gurin har zuwa lokacin da za a ɗaura auren. To fa shine ya ce in tuntuɓe ka in ji abin da za ka ce. Inda yiwuwar na kai ta gidansa ta zauna to zai ji daga gare ni, in kuma akwai inda zan kai ta shikenan, duk ɗaya, saboda mu kauce hanyar da shedan yake bi." Ya jinjina kai ya ce, "Lallai duk inda malami yake sai aikinsa ya bayyana. Shi kaga duk ba mu yi wannan tunanin ba, mu dai ƙoƙarin mu kawai ta zauna tare da ƴan uwanka ta, amma zan tuntuɓi Hajiya idan da halin ta zo ta zauna da ita zuwa lokacin da za a yi auren shikenan, idan kuma ba ta buƙatar hakan sai ta je gidan malam ɗin." Da farin cikin sai yake masa godiya, daman baya son ta je gidan malam ɗin domin duk abin da zai sake hada shi hanya da yin rayuwar wani wanda yake tare da shi cikin unguwar nan baya son sa, sai dai dole. "To Hajiya, kin ji yadda batun yake, zaki yadda ta zo ta zauna ɗin?" Ta ɗan harare shi ta gefen ido ta ce, "Ka ji ka da wani zance, ni akwai wanda zaka bani umarnin ya zo ya raɓe ni na ki yadda? Ni ɗan aya ƙarƙashin ka nake, ta zo mu zauna, zan zame mata uwa ta gaske, zan kuma yi riƙonta tsakani da Allah." Ya kalle ta idan ta ya ɗan sauya kala, ya san damuwar kullum tasu guda ɗaya ce, ba zai wuce jin cewar ina ma ita ma tana da ɗiyar nan shine dai kullum yake damun su. Ya ɗan kawar da idonsa, "Ki yi haƙuri, Allah yana sane, kuma wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman jarabtar da aka yi mana." Bayan kwana 3 yana zaune cikin su Sadiya waɗanda suka shimfiɗa tabarma a tsakar gida suna cin abinci, ita kuwa Ramla tana ɗaki ta saka abincin a gaba ta kasa ci saboda damuwarta da take neman dawowa. Ji take yi tana dabdabar musu gidansu, gara ta haƙura ta raɓar jikin kowa tunda ita haka aka tsara mata tata rayuwar. Har Aminu Lahi ya shigo yana cigiyar ta bata sani ba. Yace, "Sadiya, wai Ramla bacci take ne? Ban ji motsinta ba." "Ni ma ban sani ba, tun ɗazu dai ta shiga ciki, ban san me take ba." "To dai ki gani, idan ta biyu ki kirawo ta, in kuma bacci take ki rabu da ita." Ta wani cinno baki gaba kafin ta miƙe yana kallon ta, amma sai dai bai ce mata komai ba saboda ya fuskanci kamar suna jin haushi kula da lamarin Ramla da yake yi ba sosai. Ta leka ta hange ta riƙe da robar abinci ta zuba mata ido, ta harare ta ce, "To ki zo, yaye yana kiran ki." Bata amsa ba domin hankalinta baya tare da ita, sai ji ta yi an fincike abincin, ta ɗago da sauri ta kalle ta. "To ki je in ji yaya yankin su." Ta miƙe ta ɗauko mayafinta, fuskar ta ɗauke da damuwa ta fita. Ta durƙusa ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana binta da kallo ya ce, "Ba kya jin daɗi ne?" Ta girgiza kanta, "Lafiya ta kalau." Ya juya ya bi su Sadiya da kallo, ya yi murmushin takaici ya ce, "Ita rayuwa duk inda ka ɗauke ta ta nan take zuwar maka, sakamakon alheri da alheri yake zuwa, sakamakon sharri shi ma da sharri yake zuwa. Don haka babu abin da zan ƙara daga wannan." Ya mayar da kallon sa kan Ramla wadda har idanuwanta ya ciko ya ce, "Ko miye ma bana neman ƙarin bayani, ki je ki haɗo kayan ki, zuwa magariba zan zo mu tafi. Ki yi komi da natsuwa kin ji, duk inda bawa ya tsinci kansa karɓa yake, saboda shi ɗin halitta ce ta Ubangiji, ba shi yayi kansa ba, ba kuma ya shirya wa kansa komai ba ce abin da Allah ya rubuto masa." Ta ji ƙirjinta ya ba da dam, a takure take a gidan har tana jin za ta iya barinsa ko da yaushe, amma yanzu da ya ce ta haɗa kayan da sai fargaba ta zo mata saboda bata san kuma ina zai kai ta ba. Har tana jin ko shi ma ya gaji da ita ne, sai ta kawar da kanta a ƙoƙarinta na ta mayar da hawayen da yake neman fitowa. Ta ce, "Tom yayi, na gode da abin da aka yi min, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Bai ce mata komai ba ya miƙe ya shige ɗakinsa. Su ma Sadiya da suke saurare duk da suna jin Ta takura masa, amma sai suka ji zancen wani iri har suke jin dama ya bar ta, musamman da ta zama ita ce komin su, har wanki takan ɗiba ta yi musu, tana masa hidima kusan irin ta uwa da 'ya'yanta. Tana cikin ɗakin hawaye sai zubo mata suke yi, tana ninke kayanta, daman ba masu yawa ba ne, dududu ba su fi guda biyar ba. Daman bata zo da koyin ba, sai daga baya ne Aminu Lahi ya ɗinka mata wasu. Ta nemo leda ta zuba, ta ɗaura bakin ledar, ta tashi ta fita ta ɗibi ruwa ta shiga ban ɗaki domin ta wanke jikinta da take ji ya yi mata nauyi. Tana fita Safiya ta kalli Sadiya ta ce, sai na ji kamar in bata haƙuri abin da na yi mata, duk da daman ni ban fiye takura mata ba, daman ke ce. Ta juya ta make ta da hannu ta ce, na takura mata ɗin, wani ne ya kawo ta gidanmu? Ko mun san daga ina ma take? Na ga lokacin da muke neman taimakon babu wanda ya kula mu, sai da muka galabaita kafin Alhaji ya ba mu wannan gidan. To dan me mu ma za a zo a takura mana? Don haka ta tafi ruwa gudu ma. Tun daga ran Allah ya waye Hajiya take ta fama da mutuwar jiki tare da wata irin fargabar tsoron da ya bayyana, dan bata manta rana mai kama da wannan yanayin shekara 22 kenan da ta tashi da tsananin fargaba, wadda daga baya abin da ya biyo baya Nenta ba mai kyau ba ne. Ta juya ta zuba wa Alhaji idanu wanda tun da safe yake fama da Hajiya kan ta nutsu ta mayar da komanta ga Allah. Na gaya miki idan irin wannan ya same ki tsananta addu'a shine ya kamace ki. Dan ba za ka san yanayin da na shiga ba ne. Kwatankwacin yanayin shekarun da Rahama ta ɓace yanzu ba da wani abu da zai ƙara salwanta gare ni ya zama hankalina ya tashi, sai dai fargabata takan tsananta idan tunanina ya tsaya kanka rasa ni ko ni na rasa ka. Ya rufe mata baki yana girgiza mata kai, ki yi shiru da ikon Allah, babu komai cikin fargabar ki sai alheri. Bari in tashi in je in samu malamin can na makarantar allo in ba da ayi sadakar wake da shinkafa, ke kuma kar ki kwanta, ki tashi ki yi alwala ki yi sallah kafin na dawo. Allah ya kiyaye min ke, koma me ya faru da sauƙi. Ta girgiza kanta, shi kuma ya fice waje. A 'yan kwanakin nan dattijo ya zame masa kamar masifa, ji suke yi kawai su yadda shi su huta. Daga baya ne ma suka yanke shawarar neman inda gidansa yake su kai shi. Da ƙirai samu ya amsa musu tambayoyinsu, don shi ma a yanzu ya fi buƙatar su sada shi da wani nasa, don ba ƙaramar wuya suke ba shi ba. Wani suke yi suna yawo da shi bakin titi a ƙoƙarin su na su tara abin duniya. Sukan yi canje gurin tafiya barar da shi idan wani ya gaji, amma shi a koda yaushe yana cikin rana, ga rashin abinci bare su ba shi ruwa ya sha. Shi yasa ya gwammace su mayar da shi gurin iyalansa, duk da bashi da tabbacin za su karɓe shi. Haka suka gangara shi har zuwa kwatan can da ya gaya musu. Aka yi sa'a babu kowa a layin saboda rana ta take sosai, kowa yana gida domin samun natsuwar jikinsu. Suka tura shi sauran gidan ba tare da sun wa kowa magana ba, suka yi tafiyar su. Masu siyan abinci ne suka zo za su shiga, suka ga mutum kamar aljani a shimfiɗe kan kujera, jikinsa ɗaure da belt. Nan da nan ko sai ga jama'a sun taru, kowa yana jin tsoron kusantar gun da yake. Wani ne ya yi ƙarfin halin tunkara gurin da yake ya taɓa shi, abin mamaki har yanzu babu wanda ya gane shi. Idansa sai hawaye yake yi, suka kwance shi aka sako shi ƙasa. Wayyo, lalle mutum ya ji tsoron Allah, domin shaidar gurin zamansa ya yi jajir sai wata fata da ta biyo baya. Kowa ya tausaya masa, har kuma yanzu babu wanda ya gane shi. A hankali iyalan gidan suka dinga zuwa inda yake. Cikin ikon Allah babu Umma ta yi wata iriyar zabura ta danke shi ta ce, Malam Muri, ko ba shi ba ne? Kowa sai ya bi ta da kallo, har yaran su, domin idan ba ita ba duk cikar mutanen gurin ba su san cikakken sunansa ba, sai dai su ce malam ko baba. Shi yasa abin ya daure masa kai, ta sa samarin gurin suka kinkime shi zuwa cikin gida. Suka saka shi gaba sun rasa yadda za su yi da shi. Wasun su koma ci gaba suka yi da sabgar su, don ko kaɗan ba su tausaya masa ba. Suna zaune sai ga malam na hankali a tashi, domin labari ya iske shi, shi yasa ya taho ya gane wa idanuwansa halin da yake ciki. Aiko shi ma ya tausaya masa, ya kalle shi dan girgiza kansa ya ce, kaga irin ranar da nake nuna maka ko kaga irin yanayin da ka shiga wanda kowa ya san sakayyar iyalinka ce. Kuma fa wannan na duniya ne, ina ga ka je ka haɗu da cikakken hukuncin Ubangiji. Yanzu ina dabarar ka, ina wayanka, ina kuma zaluncin da ka gina a kansa. Yau ne ranar girbar abin da ka shuka, rana mafi kunci a gare ka. Zaka ce na faɗa maka, zaka tuna da kalmomi na a lokacin da ka fuskanci ginin toka ka yi wa iyalinka. Wallahi na tabbata haƙƙin uwarsa Aminin Lahi ma kaɗai ya ishe ka ranar riƙe abu da muhimmanci kenan. Da ko ka rasa wani zaka samu wani. Yau an waye gari gatan da Allah ya yi maka ka ce baka so ya fi ƙarfinka. Yayi shiru yana kallon sa, domin duk maganar da yake babu amsa gurin baba. Tsayuwa samun dama, zama shi ma samun dama. Malam ya sa hannu ya ɗago shi ya kalli yaran ya ce, ku taimaka mu ɗaga shi. Kowa ya yi shiru sai da baba Umma ta ce, ku kuwa kamar ba da ku ake ba, ku kama shi mana. Sannan suka haɗu su uku suka ɗaga shi aka gyara masa kwanciyar. Ya kalli Adama da babu Umma ya ce, ku yi wa Allah ku yafe Min abin da na yi muku. Na san na cutar da ku, ba da bakin cewa komi gare ku bayan haka. Ya kalli iyalan nasa su ma ya ce, na roƙe ku ku yafe min, na yi nadama mara amfani, na rushe rayuwarku da ta ni ɗin mai laifi ne gare ku, amma ku yafe mani. Ya kalli ƙofar ɗakin mama, ya ji wani kwanci ya ziyarce shi, ya ƙara buɗe baki da ƙyar ya ce, ku taimaka min ku nemo min uwar Aminu Lahi na roƙi gafararsa. Laliti ya galla masa harara ya ce, ka kashe masa ita da bakin ciki, sai dai in labarin za kabarin za a je a taho maka da ita. Da a ce akwai jijiyoyi masu ƙarfi tare da shi da ya hantsila saboda jin shigar mutuwar har zuciyarsa. Kansa ya je ya yi masa dum, tabbas ko ba a ce na kashe ta ba dole a ce bakin ciki na ya kashe ta. Allah na tuba ka yafe min. Na cutar da ita fiye da cutarwar da na yi wa kowa. Na tuba Allah, ku nemo min ƴaƴanta. Ƴaƴanta ko za su yafe min. Duk shiru suka yi masa, babu wanda ya kula shi. A hankali masu yaron suka dinga tashi suna barin wurin. Malam ya ce shi din jigo ne naku, kuma duk laifin da ya yi muku ya kamata ku saurare shi ku yafe masa tunda ya gane kuskurensa. Duk lalacewar mahaifi shi din naku ne, kar ku duba rayuwar da kuka yi da shi, ku kula da larurarsa sai Allah ya kula da ku. Batun uwar Aminu Lahi kuwa ka sani Allah baya yafa laifin wani bawa akan bawa. Tabbas hisabi tsakaninka da ita akwai shi tunda har ta mutu baka nemi gafarar ta ba. Abin da nake ta nuna maka kenan tun baya, shin lokacin baka tuna wannan ranar ba, baka tuna ranar da za a yi maka hisabi kai da iyalanka ba? Bar ganin kai ne shugaba a ciki, dole ka girbi abin da ka shuka, dole ka ɗauki zunuban da ba a yafe maka ba. Shin ka ko san me ake nufi da waɗannan kalmomin guda biyu? Hisabi da ƙetarar siraɗi. To wallahi rana ce mafi girgiza zuciyar ɗan adam, rana ce da abu guda ɗaya ne za a yi shi ake kiransa da ma'ana guda da biyu. Shin in babu rikicewar al'amura za a yi hakan? To mu sani gaba ɗaya mu ko da kiyashi muka zalunta wannan ranar sai an fidda masa da haƙƙinsa. Bare mafi ɗaukaka daraja wato ɗan adam. Wannan kalmar da ake faɗa mana ita har wasu suke ganin babu ita, to fa za ta zo mana da rikicewa. Ita kanta kalmar a rikice take, domin idan muka yi tunani za mu ga yaushe ne yaushe ne za a yi hisabi. Kuma mu ƙetare siraɗi, wanne za a fara ko wanne za a yi mana. Mun dai san ƙetarar siraɗi dole ce kuma hisabi dole ne. To fa ko wannan ya ishe mu mu nutsu mu daina zalunci. Duk cikin hikimar Ubangiji mu ji tsoron wannan. Allah ya yi wannan rana don mu ji tsoron aikata laifukan da ake kiransu haram tattu. Dukkaninku daga ku har iyayenku sai kun gyara, sai an daidaita wasu abubuwan wanda ake yin su ake ganin daidai ne. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ya daga hannun babu wanda ko motsi ba sa yi ya ce, zan je in gwada masa wani rubutu da wasu magunguna, in har ba a fara yi masa wani magani a gurin da ya baro ba. To insha Allah za mu dace gaɓoɓinsa su miƙe ko da bai koma kamar da ba, amma zan je an jima zan kawo a fara yi masa amfani da shi. Suka amsa da to ba yabo ba fallasa. Bayan tafiyar malam ɗin sai suka fara mitar su fa ba za su iya wahala da shi ba, lokacin da zai wahalta musu shi ma ƙi yayi. Sai yanzu za a kwaso shi a kawo musu, to su fa wallahi ba za su iya jinya ba. Adama ta girgiza kai ta ce, duk da ban yi wata rayuwa da shi ba mai tsawo, to fa ko a hanya na tsince shi tare da wannan kira ga nunawa mutum kuskurensa, to fa zan kula da shi. Don haka kuma haɗu mu gyara kuskuren da ake nuni da yinsa, kowa ya gyara aibin da ke tare da shi, Allah ya shige mana gaba. Babu Umma ta amsa da amin. Suna tafi ina ƙara kwantar mata da hankali kan cewar za ta dawo, ba ta tafi kenan ba ne kawai, akwai hikimar tafiyar tata, don haka zan dinga lekowa inda zan kai ki. Yanzu ke ɗin kin zama wani ɓangare a jikinmu, don haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za ki ji daɗin gun domin Hajiya mutuniyar arziki ce. Ta cinno baki gaba ta ce, ai shikenan, ita ma na san za ta gaji da ni, ni din ban ga gudun kaddara ta ba, sai dai ina addu'ar Allah ya haɗa ni da inda zan dace, Allah ya haɗa ni da wanda zai iya rayuwa da ni. Ta kalle shi ta ce, wai ya ake cike da zancen magaji? Bar ɗan iska ya kusa girbar abin da ya shuka. Jibi idan Allah ya kai mu za mu shiga kotu, don haka ki ba mu haɗin kai domin mu samu nasara. Don har yanzu ƴan uwansa suna ta fafutukar yadda za a ba su belinsa. Kin san ƙasar tamu yadda take. Ta sake kallonsa ta yi shiru har sai da ya tambaye ta, na ga kin yi shiru, lafiya dai in ce ko? Ta girgiza kai, ni din ai ba a tambaye ni lafiyar komai ba, rayuwata kullum ƙalubale ne yake lulluɓe da ita. Ni wallahi da za a ba da belin nasa ma da ya fiye min, in har zai iya aure na ya ijiye ni guri ɗaya. Da na fa farin ciki da wannan walagigin da na fuskanci rayuwata na kuma shiga. Kalmominta sun yi masa bazata, bai san za ta iya haƙura da burinta na ɗaukar fansa ba akan abu kaɗan. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, ya kalle ta da damuwa. Ke yanzu duk faɗi tashin da nake yi ya tashi a banza. Duk ƙoƙarin da nake na in kammala da wannan tsinannen domin in tunkari abin da yake gabana ba kya gani. Shikenan shikenan, tunda sakamakon da zaki bi ni da shikenan. Shin Ƙaunata da nake gani a ƙwayar idon ki ba gaskiya ba ne? Ashe wahalar da zuciyata nake yi, kai da son wanda bai san kana son sa ba. Wannan tafiyar taki zuwa inda zan kai ki duk da tana cikin tsarin yadda zan mallake ki a matsayin matata. Ashe ke tuni kin gama da ni, kin gama tsara yin rayuwa da wanda ya cutar da ke, cutar da ba za ki mayar da gurbin ta ba. Shikenan, ki je ki auri Magaji, na bar masa ke, ni ma Allah ya bani wadda zan cika burin mahaifiyata tare da bani wadda zan so ita ma ta so ni. Maimakon ya ga ta gigita da kalmominsa, sai ya ga tana dariya ƙasa ƙasa. Ya juyo da mamaki, ta kwashe da dariya har tana haɗawa da tafa hannunta ta ce, "Ai na sani. Na san da ni kake so in fito, da ni kake so in fito in gaya maka ina son ka. Kaga da na yi maka haka ai ka gaya min, wato so kai ka kai ni in zauna in ta fama da tunaninka. To Allah ya matsi bakinka ka gaya min." Ya buɗe bakinsa da mamakin wayan da ta yi masa. "Lalle kin cika mai wayo, da mun so yake in furta miki kalmar so, maimakon ke tun da ban faɗa ba ki fito ki gaya min da bakinki kina so na, to shikenan zan rama." Ya tura gate ɗin gidan Alhaji tana biye a bayansa, ta saka hannu ta dafa kirjinta wanda ya buga lokaci guda. Ya bi ta da kallo ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ba komai, zuciyata ce take bugawa." Ki yi addu'a. Kar ki damu, zan dinga zuwa akai akai. Kar ki saka damuwa a cikin ranki, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Sannan ina roƙon ki ki dinga saka mana mama a addu'a. Ta saman benen Alhaji ya kafe su da ido, musamman fuskar Ramla wadda yake ganin ta kamar fuskar Hajiya lokacin 'yan matancinta. Tabbas kowace ce wannan tana da alaka da Hajiya. Da sauri ya juyo a ƙoƙarinsa na ya sauko daga benen. So mai saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.